Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci ɗaukacin 'yan takarar kujeru daban-daban a babban zaɓe mai zuwa da su mutunta 'yancin masu zaɓe tare kuma da karɓar sakamakon zaɓe da hannu biyu. Buharin ya shaida haka ne a Abuja a ranar Laraba a yayin wani taro da kwamitin zaman lafiya na ƙasa ya shirya domin ganin jam'iyyu da 'yan takarar kujerun shugaban ƙasa sun sanya hannu akan yarjejeniyar yin zaɓe lafiya. Shugaban ƙasar ya kuma buƙaci waɗanda suka ƙi karɓar sakamakon zaɓen da su bi kadinsu ta hanyar shari'a. Ya kuma yaba wa kwamitin zaman lafiya na ƙasa, inda ya ce duk da cewa babu wani taimako na kuɗi da kwamitin ke wato da gwamnati ke baiwa kwamitin, yana dai ci gaba da aiki da hukumomi daban-daban domin ganin abubuwa sun tafi daidai tare kuma da ƙoƙari wajen shiga tsakani akan sha'anin zaɓe. Buhari ya ce yana sane da damuwa da ake nunawa akan yadda za a gudanar da zaɓen da kuma yadda abubuwa za su kasance bayan bayyana sakamakon zaɓen. Ya ce tun bayan hawansa kan karagar mulki gwamnatinsa take aiki tukuru wajen tabbatar da ta bar abin tarihi na gudanar da sahihin zaɓe. A ranar Alhamis ne aka kawo ƙarshen gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa wanda zai gudana a ranar Asabar a Najeriya. Mutane huɗu ne ke cikin 'yan takara 18 daga cikin 'yan takara 18 ake ganin fafata wasu za ta fi yin zafi a tsakaninsu a ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan al'umma a Afirka. A cikinsu akwai Bola Tinubu na jam'iyyar APC da Atiku Abubakar na PDP, sai Peter Obi na jam'iyyar Labour, sai kuma Rabiu Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Ana kallon zaɓen zai kasance irinsa mafi zafi tun bayan dawowar ƙasar nan kan tafarkin demokuraɗiyya a shekarar 1999. Dukkanin masu takarar sun alakanta shawo kan wato sun yi alkawarin shawo kan duk wata matsala da ka iya biyo bayan zaɓen a kotu. To dangane da wannan batu, ƙasar Amurka ta yi kira da a tabbatar da an gudanar da zaɓen Najeriya wanda wato a cikin lumana, inda ta ce zaɓen ya fi shafi duniya baki ɗaya. A cikin wani bidiyo da sakataren gwamnatin Amurka Anthony Blinken da wasu masu ruwa da tsaki na ƙasar suka aike wa jaridar Aminiya, Amurka ta buƙaci 'yan Najeriya da su fito su kaɗa ƙuri'a domin zaɓar wanda suke so. A lokacin zaɓe ku 'yan Najeriya kuna da damar bayyana muryoyinku domin a ji ku ta hanyar zaɓar shugaban da zai mulke ku. Zaɓen ku na da muhimmanci ba a gare mu ba kaɗai, har ma da sauran duniya baki ɗaya, a cewar Anthony Blinken. Har ila yau, Amurka ta jaddada cewar ba ta goyon bayan kowane daga cikin 'yan takarar a zaɓen da za a yi a ranar Asabar. Buƙatar ta kawai shine a gudanar da zaɓe cikin lumana. Hakan dai na zuwa ne bayan da hukumomi daga ciki da wajen ƙasar nan ke ci gaba da kiraye-kirayen da a sanya idanu akan yadda zaɓen zai gudana. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC Abdulrashid Bawa ya ce 'yan siyasa na riƙe da sama da naira biliyan 500 na tsaffin kuɗi waɗanda ba a kai su ga mayar da su babban bankin ƙasa ba. Abdulrashid Bawa ya bayyana haka ne a wani shiri na tashar talabijin ta Channels na siyasa mai suna Politics Today ko Siyasar Mu a Yau. Ya ce hukumar ta samu bayanai da ke nuni da cewa 'yan siyasa na shirin yin amfani da wasu hanyoyi na sayan ƙuri'a a lokacin zaɓe. A cewarsa, 'yan siyasa ba su da wata mafita a yanzu illa ta sayan ƙuri'u, saboda sun ga na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS za ta kawo musu cikas. Wannan bayanan sirri ne da muka samu, sai dai ina farin cikin cewa dukkanin hukumomin tsaro na aiki tukuru wajen ganin an gudanar da zaɓe lami lafiya. Shugaban hukumar ta EFCC ya yi kira ga 'yan Najeriya da su baiwa hukumar haɗin kai a ƙoƙarinta na yaƙi da masu sayan ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya da zai gudana a ranar Asabar. Ya kuma buƙaci al'ummar ƙasar nan da su zaɓi mutane masu dattako da sanin ya kamata a zaɓen da ke tafe. A cewarsa, sayan ƙuri'a babban batu ne da ke shafar makomar Najeriya da kuma 'yan al'ummar ƙasar, don haka ya kamata a dakatar da hakan ta kowace hanya. To a nan ma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa ba za ta bari masu kaɗa ƙuri'a su yi amfani da wayoyinsu na hannu ba a lokacin kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a ranar Asabar. Kwamishinan zaɓe na jihar Ogun, Niyi Ajalaye, shi ne ya bayyana hakan a ranar Laraba a Abeokuta a yayin wata tattaunawa da manema labarai, Bayan wata ganawa da shugabannin hukumomin tsaro gabanin zaɓen na ranar Asabar. Ijalaye ya ce laifi ne ga masu kaɗa ƙuri'a yin amfani da wayoyinsu na hannu a rumfunan zaɓe, inda ya jaddada cewa wannan tsarin na daga cikin matakan da za a bi wajen hana sayen ƙuri'u a lokacin zaɓe. Kwamishinan ya bayyana cewa ba za a bari masu kaɗa ƙuri'a su amsa ko kuma su kira waya ba ko ɗaukar hotuna da wayoyinsu a lokacin da suke kaɗa ƙuri'a. Ya kuma bayyana shirin hukumar zaɓe na gudanar da sahihin zaɓe tare da taimakon jami'an tsaro da hukumomi daban-daban da sauran masu ruwa da tsaki. Wasu mahara sun kashe wani ɗan takarar kujerar sanata tare da ƙona gawarsa a ranar Laraba a sa'ilin da yake kan hanyarsa ta zuwa yaƙin neman zaɓe a jihar Enugu da ke shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Mutuwar Oyebo Chukwu na jam'iyyar Labour na zuwa ne da wato inda ya rage kwanaki 3 a gudanar da babban zaɓen ƙasar nan a ranar Asabar, wanda ake hasashen za a iya fafatawa da ba a taɓa yi wato fafata da ba a taɓa yin irin ta ba a cikin shekaru 24. An kuma harbe masu taimaka masa waɗanda suke tare da shi kafin a cinna gawawwakinsu tare da motar su wuta, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka ruwaito. Jam'iyyun siyasa na harin kashe mana mambobi saboda sun ga jam'iyyarmu na ƙara samun goyon baya a jihar, kuma suna fargabar cewa za mu iya rashin nasara a zaɓuɓɓukan ranar Asabar. Wato suna fargabar cewa za su iya yin rashin nasara a zaɓuɓɓukan ranar Asabar, a cewar Chijioke Edeoga, ɗan takarar kujerar gwamna na jihar. Jam'iyyar ta Labour ba ta ce uffam ba akan harin, sai dai ɗan takararta na shugaban ƙasa Peter Obi na kira ga masu zaɓe da su yi zaɓe cikin lafiya da kuma fata mai kyau. Jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano ta zargi hukumar tsaro ta farin kaya da razana mambobinta tare da kai samame ofishin yaƙin neman zaɓenta da ke jihar. Sai dai hukumar ta DSS a cikin martanin da ta mayar cikin gaggawa ta ce ba ta wariya wajen gudanar da ayyukanta, kuma ta baiwa dukkanin jam'iyyun siyasa dama iri ɗaya, inda ta ce kawai ta ƙwato muggan makamai ne daga ofishin yaƙin neman zaɓen na wasu 'yan siyasa. Wannan zargi na babbar jam'iyyar adawa ta NNPP a jihar na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da jam'iyyar ta zargi shugabannin 'yan sanda a jihar da haɗa kai da gwamnatin jihar wajen musgunawa mambobinta tare da kame su. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa babban sufetin 'yan sandan ƙasar nan Usman Alkali Baba ya mayar da kwamishinan 'yan sanda na jihar zuwa jihar Filato tare da sanya sabbin jami'an, wato sabbin kwamishinonin 'yan sanda guda biyu da mataimaka uku da za su kula da jihar a lokacin zaɓe. Da yake zantawa da manema labarai a ranar Laraba, shugaban jam'iyyar ta NNPP na jihar Umar Haruna Doguwa ya yi zargin cewa wasu jam'i wato ko kuma wasu jami'an DSS sun kai wani samame a ofishin daraktan ƙungiyoyi magoya bayan jam'iyyar NNPP da na daraktan tattarowa da wayar da kan matasa. To da yake muna Kanan, kotun shari'ar musulunci ta jihar Kano a jihar Kano ta yanke wasu 'yan jaridar bogi su biyu hukuncin ɗaurin shekaru biyu biyu a gidan yari a bisa laifin damfarar 'yan kasuwa ta hanyar tura musu saƙon kuɗi na bogi. Tun da fari an gurfanar da Abba Imamu, mazaunin unguwar Zoo Road, tare da Mujahid Kabir, mazaunin unguwar Sultan Road, a kan zargin haɗa kai da aikata laifi da kuma yin sojan gona da cewar su ma'aikatan gidan Radio Vision ne. Wani ma'aikacin Radio Vision ɗin mai suna Sharif Ahmad shine ya kai wa 'yan sanda ƙorafin cewa waɗanda ake zargin sun je ofishinsu ne da nufin bayar da tallace-tallace, inda suka yi amfani da damar wajen sace katin shaidar ma'aikatansu guda biyu. Bayan da suka tafi ne suka je aka yi musu irinsa na bogi mai ɗauke da sunayensu, suka riƙa yin amfani da su suna gabatar da kawunansu a matsayin 'yan jarida. Dubun 'yan jaridar bogin ta cika ne a wani shago da suka sayi dardumar ɗaki da kwamfuta da wayar hannu ta naira 90,000 suka tura alat ɗin bogi. Bayan 'yan jaridar bogin sun shiga hannu ne 'yan sanda suka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke unguwar Kwana Huɗu a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Nura Yusuf. To har yanzu dai muna Kanan, inda Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa sabbin manyan sakatarorin ma'aikatu 12 da za su fara aiki nan take.
A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaran gwamnan, Malam Abba Anwar, gwamnan ya ce sai da duk sabbin sakatarorin suka bi matakai na tantancewa daban-daban kafin a ba su wannan matsayi. Sanarwar ta kuma ce za a rantsar da su ne a ranar Alhamis a gidan gwamnatin jihar da misalin ƙarfe 2 na rana. Waɗanda aka baiwa matsayin sun haɗa da Injiniya Mansur Yakubu, tsohon darakta a ma'aikatar ayyuka, sai Salisu Dan Azumi, darakta a ma'aikatar ƙananan hukumomi, Sa'adatu Sa'idu Bala, tsohuwar darakta a ma'aikatar lafiya. Sauran sun haɗa da tsohon sakataren hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha, Ahmad Tijjani Abdullahi, Baba Sharu Dala, darakta a hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe, sai Aliyu Yakubu, daraktan ma'aikatar yawon buɗe idanu ta jihar. Haka zalika akwai Abbas Sanusi da Dr. Tijjani Hussaini, tsohon sakataren hukumar asibitocin Shaka Tafi, sai Nuhu Amasaye, tsohon darakta a ma'aikatar ƙananan hukumomi, sai Aisha Kailani da Mustapha Madaki Huguma, sai Musa Tanko Garko daga ofishin shugaban ma'aikatan jihar. Jami'an hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun bayyana lalata ganye mai sanya maye mai nauyin kilogiram 7,286 bayan yin dirar mikiya a wani gandun dajin Ojiogba da ke jihar Edo. A wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na hukumar ya fitar a shafinsa na Twitter ko a shafin hukumar na Twitter, ya ce an gudanar da samaman ne a ranar Laraba bayan samun bayanan sirri da ke cewa masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi sun shiga dajin riƙe da ɗaruruwan jakunkunan ganye domin rarrabawa ga wasu jihohi gabanin gudanar da zaɓe. NDLEA ta ce sai da jami'anta suka shafe tsawon lokaci suna artabu da 'yan bindiga da kuma manyan masu safarar ƙwayoyin kafin su samu nasara a kansu, inda bayan nan ne aka cinna wuta akan wasu jakunkunan tabar wiwi da dama, tare kuma da tafiya da wasu guda bakwai domin gudanar da bincike da hukunta waɗanda ake zargi. Ta kuma ce ta ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da wasu ƙananan bindigogi da kuma harsasai, inda suka kama wani mutum mai shekaru 24 mai suna Calvary Asian da ake zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyin. Da yake mayar da martani, shugaban hukumar Birgediya Janar Buba Marwa mai ritaya ya yaba wa jami'an da suka gudanar da samaman, tare kuma da wasu kusan su 10,000 da aka tura zuwa faɗin jihohi domin sanya idanu gabanin zaɓe wajen ganin 'yan bangar siyasa ba su yi amfani da ƙwayoyi ba kafin da kuma lokaci da bayan zaɓen. Tanan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa babban bankin ƙasar nan CBN ya musanta zargin cewa ya katse harkar aikewa da kuɗi ta intanet. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora. Inda a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar ƙalubale wajen aikewa da kuɗi ta intanet da kuma amfani da na'urar cire kuɗi ta POS, babban bankin ƙasar nan CBN ya musanta bayanan da ake yadawa na cewar ya bayar da umarnin katse hanyoyin tura kuɗi ta intanet a lokacin da zaɓen da za a yi a ƙarshen makon nan. Labarin ƙarya ya jefa fargaba a zukatan 'yan Najeriya, har ta kai ga mutane sun fara rige-rigen zuwa kasuwanni domin tanadar abubuwan buƙata kamar abinci da man fetur domin ajiye su a gida har zuwa lokacin zaɓe da kuma bayansa. Wannan labari na ƙanzon kurege ya karaɗe ko'ina, musamman ma a manhajar WhatsApp. A ranar Laraba ne dai CBN ya fito ya musanta rahotannin da ake ta yaɗawa ba tare da yin ƙarin haske a kan batun ba. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, CBN ɗin ya ce babu ƙanshin gaskiya a labarin katse intanet, kuma ba daga wurinsu sanarwar ta fito ba. To yanzu kuma sai labaran ƙetare, inda bayanai da aka samu daga ɗakin gwaje-gwaje ya yi nuni da cewa sauyin yanayi ne ya haddasa mutuwar kifaye da dama a farkon wannan watan a wani kogi na ƙasar Mozambique. Gwajin ya kuma nuna cewa kifayen sun mutu ne saboda kwararowar ruwa daga wani wato kwararowar ruwa zuwa cikin kogin. A ranar Laraba, ministan kula da kifaye ta ƙasar Lydia Cardoso ta ce sakamakon gwajin da aka yi ne ya ƙara tabbatar da cewa sauyin yanayi ne ya janyo mutuwar kifayen. Ta kuma musanta batutuwan da ake yadawa na cewa kifayen sun mutu ne sakamakon zuba musu guba. Mutuwar kifayen ba shi da alaƙa da guba. Kwararar ruwa ne a cikin koguna saboda ambaliya da aka samu shi ya janyo mutuwar akasarin kifayen saboda ba za su iya jurewa ba, a cewar ministar. A ranar 10 ga watan Fabrairu ne kafar yaɗa labarai ta BBC ta ruwaito cewa mutuwar ɗaruruwan kifaye da kuma aka same su yashi a bakin ruwa na Maputo, wanda ya nuna alamun damuwa ga hukumomi. Sannan kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta gabatar da wani ƙuduri na sauƙaƙa bashi ga matalautan ƙasashe da marasa ƙarfin tattalin arziki guda 52 a wani yunƙuri na rage musu nauyi daidai lokacin da tattalin arzikinsu ke fama da tarin matsaloli. Majalisar ta miƙa waɗannan buƙatu ne kwanaki 2 gabanin taron ministocin kuɗi na ƙasashe 20 mafiya ƙarfin tattalin arziki wanda Indiya za ta karɓi baƙunci, inda ta ce ta haka ne za a sauƙaƙa wa ƙasashen domin su iya tafiyar da sabbin tsare-tsaren da za su haɓaka tattalin arzikin nasu. Shugaban shirin bunƙasa ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP Achim Steiner ya ce kaso 40 cikin 100 na ƙasashe matalauta ko kuma masu tasowa na cikin matsanancin yanayi saboda basussukan da ke kansu, a yayin da wasunsu ba sa iya tafiyar da sha'anin mulki saboda irin waɗannan basussuka. A cewarsa, ta hanyar sassauta musu basussukan ne kuma ko kuma yafe musu su baki ɗaya kaɗai za a iya ganin farfadowarsu daga mashasharar da tattalin arzikinsu ta shiga. Shugaban shirin na UNDP ya bayyana cewa ƙasashe da dama na fuskantar barazanar durƙushewa tun bayan mummunar illar da COVID-19 ta yi wa tattalin arzikinsu a shekarar 2020, ga kuma tarin basussukan da ke kansu. Daga fagen wasanni kuma, Inter Milan ta ci Porto ci 1-0 a wasan farko a zagayen 'yan 16 a gasar Champions League da suka fafata a ƙasar Italiya a ranar Laraba. Lukaku ne ya zura ƙwallo a raga. A ranar 14 ga watan Maris, Porto za ta karɓi bakuncin wasa na biyu a Portugal a babbar gasar ta maula ta zakarin nahiyar Turai. Ƙungiyar ta ƙasar Italiya ta kawo wannan mataki ne bayan da ta yi ta biyu a rukuni na uku da maki 10, ita kuwa ta Portugal ta haɗa maki 12 wacce ta ja ragamar rukuni na biyu. Sun buga wasa na biyar kenan a tsakaninsu. A baya gasar zakarin nahiyar Turai, kafin Inter ta ci uku da canja ras ɗaya, Porto ta yi nasara a ɗaya. Inter Milan mai Champions League uku tana ta biyu a teburin Serie A da maki 47 a kakar da Napoli ke jan ragama da maki 62. Porto kuwa mai kofin zakarun Turai guda biyu tana ta biyu a teburin babbar gasar ta maula ta Portugal da maki 51 da tazarar maki 5 a tsakaninta da Benfica ta ɗaya. Manchester City ta tashi ci 1-1 kunnen doki da RB Leipzig a wasan farko a gasar Champions League zagayen 'yan 16 da suka kara a Jamus a ranar Laraba. Minti na 27 da take leda City ta ci ƙwallo ta hannun Riyad Mahrez, a yayin da Leipzig ta farke ta hannun Josko Gvardiol a minti na 70. Ranar 14 ga watan Maris City za ta karɓi bakuncin Leipzig a wasa na biyu domin neman gurbin zuwa quarter finals. City ta kawo wannan gurbin ne bayan da ta yi ta ɗaya a rukuni na bakwai da maki 14. Leipzig kuwa ta haɗa maki 12 ta yi ta biyu a rukuni na shida. Sun kara a kakar bara a Champions League, City ta ci 6-3 a Etihad a watan Satumba. Leipzig ta yi nasara da ci 2-1 a Disamba shekarar 2021. Ranar Asabar 25 ga watan Fabrairu City, wacce take ta biyu a teburin Premier, za ta ziyarci Bournemouth a wasan mako na 25. Da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke da ku, wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin koshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.